Bismillahir Rahmanir Rahim. Baki shi ke yanka wuya, kashi na biyu. Ana yin sallar magrib masu ɗaukar amarya suka zo. Ƙananun motoci guda uku suka kawo, suka ce wasu su zo su ga wasu sa zo daga baya. Gaba ɗaya ƙawayen Zara su ne suka cika motocin don sun ci burin zuwa dinner, ko su ma Allah zai tarfa wa garin su nono su samo miji daga cikin abokanan ango. Ganin ba mota, ya Aisha ta samu ɗaya daga cikin abokanan angon ta ce a samu wata mota wanda 'yan uwansu za su shiga daga baya, gaskiya saboda wasu duk gobe za su tafi, ba za su samu zuwa gidan amarya ba yau. Yau ce kawai damar su. Ya ce mata to, sai ya ja na abokinsu gefe. Na suka tattauna, suka kira Basiru, wato asalin ango, suka sanar da shi, sai ya ce su samu motar bus guda biyu a ɗebo su. Da haka suka rabu, sai suka nufi titi, suka taro manyan bus guda biyu suka kawo. Nan ƙawayen Zara suka soma kallon kallo ganin motar bus. Bakon abu ne a ɗaukar mutanen Zara cewar mai kuɗi ta aura. Amma saboda sanin halinta yasa suka yi shiru, ba su ce komai ba. Zara kuma tana wata ƙaramar mota ita da ango a baya, sai Ma'u a gaba da abokinsa a mazaunin direba. Zara ta sa haƙuri ta kalli ango tana cewa, "Amma Habibi, a ce har da motar bus a ɗaukar 'yan uwana, gaskiya hakan abin kunya ce, ganin cewa daga babban gida ka fito, kuma na san ka fi ƙarfin haka, sannan wallahi hakan zai ja min raini ga ƙawayena." Ta ƙare magana tana turo baki cike da jan haushi. Basiru har ya kai hannunsa zai kama nata, sai ya saurin janyewa saboda tunawa da wani abu da sai ce cikin sigar lallashi, "Haba my wife, kar ki fushi. Sauran motocin ba su ƙaraso ba, suna neman ɓata mana lokaci, kuma so muke mu isa wajen dinner da wuri, shi yasa muka yanke shawarar samun bus a ɗauke su kawai mu tafi, don gaskiya sauri muke yi." "To shikenan, mu je kawai, tunda na ga sun gama shiga mota, amma fa sai surutu ake yi min. Na shiga mota tare da kai, wai kamata ya akwai tsohuwa a cikin nan da 'yan uwanmu. To amma bana so a ɓata mana tsari, shi yasa kawai na fuske. Dan in na biye su za su iya cewa na yi rashin kunya." "Kware da baki ce musu komai ba, ai zamani ne, ango ya zo ya ɗauki amaryarsa su tafi tare zuwa gidansu, ba abin kunya muka yi ba." Zara ta gyaɗa kai tana murmushi, Ma'u tana gaba tana jin su. Sai mamakin yadda idon Zara ya fure take ta wasu abubuwa cike da rashin ɗa'a. Haka jerin motocin suka fara tafiya har suka hau titi suka kama hanyar zuwa gidan Zara da duk suka ƙosa su ga haɗuwarsa. A hankali suke tafiya, ba za ka ce amarya aka ɗauko ba saboda babu wata hayaniya balle a yi ta guda ana wasa da mota. Har suka isa wani hargitsatsen layi wanda yake da cikowar mutane, sai hayaniya ke tashi. Da gani wata 'yar ƙaramar kasuwa ce ke ci duk dare, saboda akwai masu sai da abinci da masu gasa tsire, ga kuma 'yan cirani da suke da yawa a wajen suna siyan abinci. A zaton 'yan kawo amarya za su yi ratse ne a layin su wuce, amma ga mamakin su sai suka ga an yi fakin da su a ƙofar wani gida wanda yake da katon kwata, sai an tsallaka kafin a shiga gidan. Direbobin duk suka fito suka ce an kawo tare da nuna musu gidan. Cikin cewa Zara ta kalli Basiru tana cewa cikin rawar murya, "Me muka tsaya yi a nan unguwar? Ina ce gidanmu za mu wuce daga can mu tafi dinner." Murmushi kawai ya mata, sai ya buɗe mota ya fita. Ya bar ta baki sake tare da mutuwar jiki. Basiru ya ƙarasa wajen inda yayarta Aisha take tsaye ce, "Ku shiga da amarya cikin gidanta. Ɗakin shine na tsakiya. Ga key, sai ku buɗe ƙofar." Cike da mamaki Aisha ke kallon sa tana cewa, "Ya za mu ga gida haka? Bacin an ce mana flat ne. Wai me ke faruwa ne? Ni kaina ya kulle." Ni ma sako ne daga ango, in ya zo sai ku tambaye shi, za mu ji komai a bakinsa." "Kana nufin ba kai ne Basiru ba? Wannan wani irin abu ne mai ɗaure kai. Tare fa kuke zuwa gidana kake kawo ta, kuma mun sha gaisawa da kai cewar kai ne zaka auri Zara. Dan Allah in wasa kake yi ka daina." "Allah ba ni ba ne ango, abokina ne Basiru, ni sunana Hamza. Kawai dai na shige masa gaba ne wajen neman Zara, amma ku dai shiga daga ciki. Sauran bayani za ku ji a bakin ango." Yaya Aisha Salati ta tafka tana tafa hannu saboda abin ya girma tunaninta. Gaba ɗaya ta shiga ruɗani. Kenan in lissafin ta yayi daidai, auren yaudara aka haɗa wa Zara. Kamar za ta ɗaura hannu a ka ta ɗaura ihu saboda mugun kunya da ta ji. Kan yadda take ta cika baki tana fallasa wa mutane ƙanwarta ta fita zakka a gidansu, ta auri mai kuɗi. Wato dai bakinta ya ja mata abin kunyar da ba za ta so haɗa ido da wanda ta dinga cika masa baki ba. Haka ta isa motar da Zara take ciki, sai ta buɗe ta ce a tsawace, "Don ubanki sai ki fito mu shiga, sannan ki mana bayanin ya aka yi gidan ke zama a nan." Jikin Zara a mugun mace ta fito domin ta ƙara tabbatar da abin da yayar take faɗa. Dan ce take kamar a mafarki take yi. Gaba ɗaya an kawo amarya jiki a saliɓe.
Suka shiga gidan sai raba ido suke yi saboda yadda aka faɗa gidan flat za su je. Ba su taɓa kawo za su gansu a nan ba. Suna shiga ya Aisha ta isa ɗakin tsakiya kamar yadda Basiru ko a ce Hamza ya ce mata. Ta buɗe ƙofar ta shiga da sallama, sauran mutane tare da amarya suka rufa masa baya. Ɗaki kam ya sha fenti kuma ciki da falo ne, sannan an shimfiɗa leda kafet gaba ɗaya ɗakin duk iri ɗaya. Falon ba komai a ciki sai uwar ɗakar ne da ta shiga. Ya Aisha ta ja ta tsaya tana rabka salati tare da dafe ƙirjinta, tsabar kaɗuwa da abin da ta gani a cikin. Gadon ƙarfe bono ne amma ba mai rumfa irin na daɗin nan ba, shine Aisha ta yi tozali da shi a ciki. Sannan da wani yalolan katifa a kai wanda da gani saƙon hannu. Dalilin da ya sanya ta tsorata kenan tana rabka salati. Mamaki ya gama cika ta a ce taya kayan ɗakin Zara zai zama irin haka. Bayan Zara ita ta ce kar a yi mata kayan ɗaki, Basiru ya ce zai mata kayan ɗaki. Royal bed zai sanya mata a ɗakunan su, sannan da manyan kujeru na gani na faɗa. Ko kayan kicin cewa zai zuba mata su, amma mama ta ce ko yaya ne za a yi mata kayan kicin ta tafi da su gudun gorin namiji. Abin takaici shine za su zo su ga gida ba flat ba, sannan ma gadon bono wanda ko a ɗakin tsaffi sai mutanen ƙauye ake samun irinsa. A ce shine gadon Zara, kyakkyawar budurwa mai cin zamani. A gaskiya ba yaudara kaɗai Basiru ya mata ba, hatta da wulaƙanci da cin fuska. Aisha bata dawo daga duniyar take ciki ba sai ta ji mutane suna salati. Da sauri ta ji wata ga sun tike Zara da ta suma. Tsabar bakin ciki da abin da ta gani a ɗakin yasa ta ji numfashinta yana yi mata wuyar shaƙa. Har ta soma ganin duhu-duhu ma ta nemi zubewa a ƙasa. Mutane suka taro ta suna yi mata fifita. A matuƙar fusace Aisha ta yi hanyar fita daga ɗakin domin ta ci uban Basirin da ya ce ba shine angon ba. Kafin ta fita daga ɗakin sai ta kicibis da ɗaya daga cikin abokanan angon. Yana leƙo kai tare da cewa, jama'a ku fito, ku fito ku kama gaban ku, ango zai shigo ɗakinsa, sannan ma kowace shegiya ta kama hanyar gidansu, babu zancen zuwa wani dina. Ehe, kutumar kaza kazan ka ne ba mu fito ba. Wannan tsinannen gidan da kayan ɗakin shine Zara za ta zauna a ciki? Shi yasa kuka ki bari mu je mu ga gida, kuka ce an gama shirya koma me, ba sai ma mun je ba. Ashe kuniyar tozarta mu ne. To wallahi Basiru ya shirya sakin Zara don babu abin da za ta zauna yi a wannan bakin gidan, dole ya raba da ita. Cewar ya Aisha cike da ɓacin rai, abokin ango ya ce cikin fusata, haba malama, ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Ga angon can a waje, ki je ki kare masa tanadi, amma ba ni dan aiki ba. Yana gama faɗar haka ya fice. Aisha ta juya cikin ɗakin tana tambayar Zara ko ta farfaɗo, suka ce mata i. Sai ta isa wajen da take zaune ta ɗago ta ta kamo ta suka fito. Tana cewa mutane su zo su koma gida don wallahi Zara ba za ta zauna a wannan gidan ba. Jama'a kuwa duk suka rufa masa baya suka fito. Ƙawayen Zara sai kuskus suke suna ƙunshe dariyar mugunta tare da faɗin Allah ya ƙara. Fatan su samu damar ganin Zara daga su sai ita su yi mata wankin babban bargo don duk sai sun rama wulaƙancin da ta yi masu. Musamman ma da ta fi cin fuskar Ma'u. Suna fita suka samu ango da abokanansa tsatsaye da yake akwai wutar nefa, to hasken fitila ya gauraye ƙofar gidan. Haka suka tsaya cirko-cirko suna kallon juna. Zara kuwa kanta a sunkuye, jikinta babu ƙarfi. Gaba ɗaya kunyar kanta ma take ji kafin ta kai ga haɗa ido da sauran mutane. Musamman ƙawayenta da ta dinga cika masa baki tana yi masa tijara. Tsinuwa da Allah ya isa kawai take zuba wa Basiru daga cikin zuciyarta. Da a ce tana da ƙarfin yin faɗa da tabbas sai ta zage shi uwa ta uba, ta yi masa wankin babban bargo. Sannan ba za ta matsa a wajen ba har sai ya bata takardar sakinta. Don babu abin da za ta yi da auren ya gama cutarta. Saboda ba yaudarar ta kaɗai ba har da cin amanar ta ma yayi. Dogon tunanin da ta shiga kenan wanda maganar ya Aisha ita ce ta dawo da ita hayyacinta. Ta ji tana yi masu wankin babban bargo kamar yadda ita ma da ta samu dama haka za ta yi masa. Sai kawai ta tsinkayi wata murya da ba za ta taɓa manta shi ba. A zabure ta ɗago kai daidai lokacin da shi ma ita yake kallo. Yana sakar mata wani shi'umin murmushi yana cewa, gode Allah iyaka kawai na tsaya tunda aurenta ne ba wai lalata mata rayuwa ne ba. Ita ta san karo na da ita tun farko akan abin da ta yi min. Shi yasa na ɗauki wannan matakin kuma wallahi tsakanina da Zara ba saki ko taƙi ko ta ki ko ta so ni mijinta ne ko kuma da ta gida za ta dawo. Ya ƙara yana dariyar mugunta. Wani irin yunƙuri Zara ta yi wanda bata taɓa zaton za ta iya ba. Ta shaƙo wuyar rigarsa tana cewa, Allah ya isa tsakanina da kai kuma wallahi ko ka ki ko ka so sai ka sake ni, in ba haka ba sai na yi ajalinka. Shege tsinanne baki baki mai baƙin zunubi. Da in zauna da kai gwara na mutu, na tsane ka tsana mara adadi.
Ha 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 ha, aikin gama dai ya gama, ko kin ki ko kin so sai kin amsa sunan matata. Sai fincike daga rikon da ta yi masa, Zara kuwa ta yi wani tsalle ta zaman yan bore. Ta kwarma ihu tana fisge-fisgen gyalen da ke jikinta tare da ɗan kwali. Kuka wiwi take tana birgima, wanda hakan ya jawo hankulan mutanen unguwar wajen su. Hatta makota mata sai da suka fito suka ga wannan takaddama, wasu suna dariya, wasu suna Allah sarki. Su uku dariya suke tika har da shewa. Dan wayar ma'umma babu ba caji ne, amma ta so ta ɗauki bidiyo a wayarta ta ji daɗin yi mata iskanci. Sauran kuma duk ƙananun wayoyi gare su. Yaya Aisha da 'yan uwansu suka kamo hanya suka ɗaga ta suna cewa ta yi shiru, ta tara musu mutane. Amma ina, Zara babu irin gunjin kukan da bata yi ba. Ta ya zai mata haka daga kuskure ɗaya? Da ƙyar suka lallaɓa ta suka wuce titi suka samu abin hawa. Dan tuni motocin da suka kawo su su suka kama gaban su. Haka kowace ta yi wa kanta kuɗin mota, wanda bas da shi kuma ido raina fata. Haka dai suka ɗunguma zuwa gidan su Zara. A cewar su suna isa gidan mama ko baba za su biya kuɗin motar. Basiru kuwa ya juya ga abokanansa yana dariya ce, wallahi yau ba ƙaramin farin ciki nake ba, saboda baƙin cikin da Zara ta ƙunsa min a wata 3 da suka wuce sai yau ya yaye daga zuciyata, kuma ina nan da ku babansu zai kaɗo ta, don mutumin bai da wasa. Dan sai da na bincike sosai a kansa na ji halinsa kafin na aiwatar da ƙudurina. Hamza, ka gama mun komai, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara zumuncin abotar mu. Kar ka ji komai na wajena, ai duk abin da ya same ka tamkar ni ya sama, shi yasa na tsaya tsayin daka dan na ga cikar burinka. Cewar Hamza wato fake ango. Sai suka tafa suna dariya. Sauran abokanan ma suka dara, daga haka suka rabu. Basiru ya ce gidan ya rufe ɗakin ya fito, suka kama hanyar zuwa gidansu shi da Hamza. Zara suna isa gida suka baje a tsakar gida suna ba da zance. Kowa ya cirko cirko ana jin wannan labari mai cike da takaici. Sai da suka gama mai da zance, Larai ta guda ta yi shewa. Zara yar gidan kwankwan, ƙarshen alewa ƙasa, yau dai ƙarya ta ƙare, baki shi ke yanka wuya. Kin gama yi mana rashin kunya da tijara, sai kika ƙare a gida irin wanda uwarki da ubanki suke rayuwa a ciki. Amarya guda da gadon bono, yau ni rabona da irin wannan gado tun a ƙauye a ɗakin kakata. Kai amma wannan an yi ɗan albarka. Ƙila bakinki shine ya jawo maki wannan sakamakon. Kin yanka masa rashin mutunci, ya nuna miki ya fi ki iya bariki. Wallahi kamar na zuba ruwa a ƙasa na sha don murna. Mama ta ce cikin ɓacin rai, girma dai ya faɗi sai na jiki. Na ce ki fita daga harkar Zara amma ba kya ji. Ina ruwanki da abin da ya same ta? In ba za ki mata Allah ya kyauta ba, to ki bar ta ji da abin da ya same ta. A to Allah ya yanka miki, Allah ya yanka min baki sai na yi shiru. Na ga abin magana, ai ko sai na tofa albarkacin bakina. Allah dai ya ƙara, Allah dai ya ƙara, Allah dai ya ƙara 'yan mata, ko a yi zawarci ko kuma a zauna ɗaki mai gadon bono. Cewar Larai tana kwasar dariya ta yi ɗakinta da sauri. Sauran mutane da suke kunshe dariyarsu su ma suka saki tasu. Zara ta ƙara kulluwa sosai, gaba ɗaya ji ta zazzaɓi ya kama ta, dan duk jikinta ciwo yake kamar wacce aka yi wa dukan tsiya. Hawaye ne ke ta zarya a idonta. Ta yi cizon yatsa da Allah wadaran Basiru babu adadi. Baba da ya shigo gidan duk yana tsaye ake ta wannan zance. Ya ce cikin ɓacin rai, ki Aisha, uban waye ya ce ku dawo da ita gidan nan? Wato za ku mai da ni mutum banza ko? Ina ce ita ce ta kawo shi ta ce shi take so. Ƙarshe har rashin kunya ta so yi mani akan na ce a bani lokaci zan yi tunani. Sannan ma banda halin tsiya, halin siya mata kayan ɗaki ko za a sanya bikin ma sai da kaka, sai da kaka. Lokacin amfanin gona ya zo gida, amma yarinyar nan ta ƙeƙashe ido ta ce ai zai yi mata kayan ɗaki a sa bikin kawai. Shi yasa ni ma na yi mata abin da take so, don haka ku fice ku maida ta ɗakin ta, na riga na sallame ta. Malam ka yi haƙuri, ka zo mu shiga ɗaki sai mu tattauna. Cewar mama cikin sigar rarrashi. Baba ko ya ce babu inda za ni. Ta zo ta fice daga gidan nan ta koma gidan mijinta. Sai Zara ta fashe da kuka mai sauti tana gunji. Baba ya dariyar su ta manya yana cewa ko kukan jini zaki sai fa kin bar gidan nan. Ba za ki ƙara kwana ba sai gidan mijinki. Wayyo Allah na shiga uku na. Baba baya ƙauna ta, to wallahi babu inda zan je. Ba na son auren, a nan zan ci gaba da zama. Cewar Zara cikin kuka, baba ya ce ai haka kika ce ko? To bari ki gani. Sai ya isa wajen da ake girki ya ɗauko katon itace ya yo kanta a guje. A satin Zara ta ruga waje ko takalmi babu a ƙafarta. Tana kwarma ihun baba zai kashe ta saboda kar ta tara musu mutane. Ya sa baba ya ja tunga a ƙofar gida ya kwala wa Aisha kira da ƙanwarsa Inna Habi ya ce su fito su maida ta gidanta.
To masu saurare, a nan za